Wata sabuwa: Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Neja, wanda ana tsaka da cin kasuwa, inda suka kama kashe jama'a da dama. Sannan kuma yanzu haka sun yi garkuwa da wasu domin a ba su kuɗin fansa. Abin da zai baka haushi shine su dai wa'innan 'yan bindiga lalle sun daɗe suna addaban arewacin Najeriya, wanda kuma har yanzu gwamnonin ƙasar nan da shugaban ƙasa da 'yan majalisa sun kasa kawo ƙarshen wa'innan 'yan bindiga, wanda kuma lalle tun da aka fara mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar nan tamu Najeriya, kullum da abin da ake kamfe da shi shine za a samar ma talakawa da tsaro, sannan kuma a samar musu da wutan NEPA, sannan kuma a samar musu da ilimi. To amma waɗannan abubuwa da 'yan siyasa mafi yawanci suke ɗaukan alƙawari a kansa, lallai har yanzu ba a cika shi ba. Sannan kuma a zahiri babu wata takamaiman rana da za a cika wannan alƙawari, domin alƙawari ne wanda 'yan siyasan nan sun san cewar ko sun ɗauke shi ba za su iya cikawa ba. Kuma ko da wane lokaci 'yan siyasa suna maida talakawa wawaye ne, domin ni ina ganin inda ace talakawa sun san abin da ya kamata, to waɗannan 'yan siyasan kwata-kwata bai kamata ma su dinga yarda da ƙaryansu ba. Kuma lokacin zaɓe in yayi, lallai bai kamata ma a ce ana ɓata lokaci ana zaɓen su ba. To amma za ka ga duk irin wannan kiraye-kiraye da ake cewar lokacin zaɓe talakawa lallai su ta kansu, su ƙyale 'yan siyasan nan, in ya so su naɗa junansu yasu yasu, mu babu ruwanmu. To amma kuma za ka ga mutanenmu ba su iya haƙura da an ce maka lokacin zaɓen nan ya zo. Haka za ka ga da dama an ɗibi 'ya'yan talakawa an siya musu ƙwayoyi, inda za ka ga an ba su adduna da gorori, inda za ka ga suna bin 'yan uwansu suna saran su. Wani lokaci in ta zo da ƙwarar kwana ma ka ga an kashe mutum. Wani lokaci kuma za ka ga in an yi zaɓen nan haka za ka ga an ɗauki kuɗi an ba mutum, inda za a ba shi dama a ce lallai ya je ya sato akwatin zaɓe. Wani lokaci kuma wajen wannan sata na akwatin zaɓe, take yanke ka ga jami'an tsaro sun harbe mutum, wanda kuma idan suka harbe ka za ka ga shi wanda ya sa ka je kai wannan ɓarna kwata-kwata ko zaje ba zai je ma gidanku ba, inda kwata-kwata ma zai nuna bai ma san da an yi haka ba, tunda dai ya san aikin ɓarna ne ya sa ka, kai kuma ka je ka aikata. Kuma kuna gani abin da zai baka haushi, kuma ɓata lokacin ku ku zaɓi mutum a wannan jam'iyya, sannan kuma daga baya sai ya tsalle ya koma wata jam'iyya. Yanzu dai ku duba ku gani irin zaɓen da aka yi a jihar Kano, Abba Gida Gida, kuna gani baccin an zaɓe shi ya zama gwamna. Haka lalle Nasiru Gawuna ya ce bai yadda ba, inda ya maka shi kotu. A ƙarshe suka ci gaba da shari'a, wanda kuma kuna gani sai da aka je kotu biyu Nasiru Gawuna shi ke samun nasara, amma kuma daga baya ne baccin an je kotun ƙoli inda aka tabbatar da cewa lalle Abba Gida Gida shine ci zaɓe, ba Yusuf Nasiru Gawuna ba. Wanda kuma a wancan lokaci jama'a da dama suna cewa lalle Abba Kabir Yusuf ya kamata ya haƙura ne, ko da ya je kotun ƙoli lalle ba wani abu da za a iya yi, saboda an san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya. Ko da wani lokaci ba wai ana duba wane ne mai gaskiya ba, a'a, ana duba shin wane ne ya fi kuɗi ko kuma shin wane ne mai muƙami a gwamnati. Ganin cewa lalle Yusuf Nasiru Gawuna lalle yana tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma jam'iyyar su ita ke mulki, domin kowa san abin da ya dinga faruwa a lokacin mulkin PDP. Za ka ga mafi yawanci duk wani zaɓe da za a yi za ka ji PDP lalle ita ce ta ci zaɓe. Duk da dai a wannan lokaci akwai lokacin da talakawa su ma suka tsane ta, suka nuna cewa lalle ba sa son ta, wanda kuma a ƙarshe yana daga cikin dalilin da ya sa lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fito yana son a zaɓe shi a ƙasar nan tamu Najeriya, haka jama'a suka juya wa PDP baya, inda kuma a ƙarshe suka zaɓe shi, wanda kuma a wancan lokaci ya dinga yaudaran talakawa cewa lalle in ya hau mulkin ƙasar nan tamu Najeriya komai zai sauƙi, wanda kuma a ƙarshe lalle ba sauƙi ba, abubuwa suka ƙara tsada, wanda kuma wannan tsada ita ake fama da ita har yanzu cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma wannan tsada da bata tsaya ba. Abinda zai baka haushi yanzu, kana gani wannan mulki an ce lalle mulki ne demokaradiyya wanda kana da dama ka fito ka faɗa albarkacin bakinka, amma kuma yanzu ko da wasa ka sake ka fito ka faɗa albarkacin bakinka, take yanke jami'an tsaro za su iya kama ka su ci mutuncinka, wanda za ce lalle ka taɓa mutuncin gwamnati, wanda kuma gashi lalle dokar su ta ba da dama haka. Sannan kuma a doka lalle in ka ga matsayi za ka iya fitowa kai zanga-zanga. To amma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya irin abubuwan da ake gudanarwa ko mulkin soja, iya abin da za a gudanar kenan, tunda yanzu idan ka kuskura ka fito zanga-zanga, take yanke za a turo jami'an tsaro inda za a kama mutum a harbe shi. Wasu lokaci ma ka ga in ya zo da ƙwarar kwana mutum ya mutu. Sannan kuma wasu da dama za ka ga an kama su an kai su hannun DSS an tsare su, inda za ka ga an zo da su kotu kuma a ce lalle ana tuhumar da cewa lalle za su tada rigima.
A ƙasa ne irin wannan shirin ake wa talakawan ƙasar nan tamu Najeriya. To shi sa kake gani yanzu duk irin kuncin da ake shiga a ƙasar nan tamu Najeriya, babu wanda ya sai fito ya zanga-zanga. Dole duk irin wahalar da kake sha, lalle dole sai dai ka haƙuri. In kuma ka kuskura ka fito kai zanga-zanga, to lalle fa ga irin abun da zai kasance da kai, ga kuma irin shirin da za a makala maka wanda kana ji kana gani, babu kuma yadda zaka ka iya maganin wannan abu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Daga jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar ƙasar ke nuna cewa ana can ana ta ci gaba da tantance yawan mutanen da wasu 'yan bindiga suka kashe a wani hari da suka kai kasuwar daji da ke ƙaramar hukumar Borgu, inda ake fargabar sun kashe sama da mutum 30 tare da sace wasu da dama. Sai dai kuma hukumomin jihar na cewa suna ci gaba da ɗaukar matakai domin shawo kan lamarin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar wani mazaunin yankin, 'yan bindigar sun kai harin ne da yammacin ranar Asabar, inda suka kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba, sa'annan suka ƙone kasuwar daji wadda jama'a da dama suka zo domin cin kasuwa.
Ba ƙone kasuwan ne kawai ba, an kama mutane da yawa, yawanci an halbe su, yawanci kuma an kama su ana ta ɗaure su da yagwai, ana tara su guda. Bayan an gama tara su, an yanyanke mutane a nan duka gawawakin mutane ne. Har yanzu akwai wasu gawawaki wanda suke a cikin daji, ana faman cinto su ɗaya bayan ɗaya.
Kimanin mutum nawa aka kashe?
Mun riga mun lissafin gawawaki, mun samu 42, amma yanzu kuma rahoto ya zo mana cewa akwai wani gawa wanda aka gano a cikin daji yanzu akan ga.
Shi ma wani ɗan jarida da ke gudanar da bincike kan sha'anin tsaro a yankin ya mun ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Zakara Adamu Kwantagora, ɗan jarida ne a jihar Niger. Misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma a ranar Asabar, al'umman garin suna cikin gudanar da harkokinsu, kwatsam sai suka ji shigowan babura 70. A waɗannan babura akwai goyo na mutum biyu, mutum uku uku. Sai suka yi ƙoƙari suka tattara al'umman garin, sai suka dingi kwantar da su, suna ɗaura wasu, suna masa yankan rago da wuƙa da adduna. Waɗanda suka yi yunƙurin za su gudu, suka dingi halbin su.
Kimanin mutum nawa aka kashe?
Kawo zuwa yanzu an fitar akalla gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu kimanin mutum 42. Bayan sun kona kasuwan kuma suka shiga cikin garin, suka dingi mutane a cikin gidaje, suna samun gidajen wuta. Ana ƙoƙarin ma a ga an tantance tukun gawawakin, na ɓangaren Kiristoci a miƙa masu, na ɓangaren Musulmai a miƙa masu.
Ita ma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Neja, ta bakin wani jami'inta, ta tabbatar da aukuwar lamarin tare da bayyana irin gudunmawar da suka kai wa waɗanda abin ya shafa.
Sunana Abdullahi Ahmed Rufiya, Case Officer, Niger State Emergency Management Agency. Sun shigo cikin kasuwan suna ɗauke da bindigogi, waɗanda suka riska suka hana musu tserewa da gudu. Wasu suna gudu su halba, wasu kuma a kama su da ransu, a ɗaure musu hannuwa baya, a yanka su da yuka.
To daga ɓangaren ku mutane nawa aka tabbatar sun mutu?
Gaskiya akalla mutane ba za su kasa 30 zuwa 40 ba, waɗanda suka zo cin kasuwa ne, kuma bayan haka sun gama suka ƙona kasuwan.
To kamar wani mataki gwamnati ta ɗauka?
Akwai jami'an tsaro da suka shigo wurin farko, kuma an ce wasu za su sake zuwa.
A nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Neja, ta cikin wata sanarwa da kakakinta SP Wasiu Abiodun ya aike wa BBC, ta tabbatar da aukuwar harin. Sanarwar ta ce jami'an tsaro na bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kuɓutar da mutanen da 'yan bindigar suka sace. Jihar Neja dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, duk da hare-haren da jami'an tsaro ke kaiwa maɓoyarsu da ke cikin dazukan ƙasar a baya-bayan nan. Ko a watan Nuwamba shekarar da ta gabata ma, wasu maharan sun kai hari makarantar sakandaren Papiri, inda suka sace ɗalibai fiye da 300, ko da yake daga bisani an sako su. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.